Amma sai a ce duk za a je a taru gaba ɗaya, sai ga ko sana'a ce ake yi, sai a ce kowa wai idan ya gana samun riba a sana'ar, sai kowa ya ce wai irin sana'ar zai yi. Duk sai a taru a kashe sana'ar gaba ɗaya. Ce kowa wai shi irin wannan sana'ar zai yi. Yana daga cikin abin da ya illata ma arewacin Najeriya baka sani ba, ya kuma ƙara yawaitan talauci, shine kowa ya kasa ya zauna ya yi producing ɗin abu da kansa, yana jira sai wani ya ƙirƙiro, wani shi ma sai ya zo ya fara kwaikwayon shi, sai duk a tare akan abin ƙwaya ɗaya. Ko a gida ne ko a family ne, wani ya kama wani sana'a, sai kowa ya ce shi irin sana'a zai yi. Shi wannan ba zai tunani ya ce to tunda wani kaza ni ba zan yi kaza ba, sai kowa ya ce ai shi irin wannan abin zai yi, saboda shi yana ganin to akwai wanda a nan arzikin shi, kai kuma abin nan da kake gudu shi kuma a nan arzikin ka yake, baka sani ba. Shi kuma wannan din ne Allah ya rubuta arzikin shi, ba kowa ba ne in abu kaza yake samun arziki. Wani in yayi talaucewa ma zai kwata kwata gaba ɗaya ba, wani kuma in sai samu arziki. To shi yasa kar ya zama kanmu ya zama ƙwaya ɗaya, tunaninmu yana waje ɗaya. Kai ba za ka iya yin wani abin ba sai wani ya yi, sai kai kwafi nashi. Ba laifi a yi koyi da abubuwa mai kyau, to amma ya zamana ana samun ƙarin fikirori da zai taimaka wajen samar da wasu abubuwa kala-kala wanda zai taimaka mai mu mai lifting ƙasan ya kai zuwa ga wani mataki. Sai Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan albir, da'a da taqwa da tsoron Allah. Shine duk abin da ya shafi tsoron Allah da waye, ku taimakekeniya wajen ƙara yada shi. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yadda ku yi taimakekeniya akan saba wa Allah da wuce gona da iri. Kar ka sake ka ba da gudunmawa wajen rusa al'umma, kar ka ba da gudunmawa wajen rusa addini, kar ka ba da gudunmawa wajen rusa tarbiyya. Duk inda ka ba da gudunmawa a nan, kana da kwamashin aikin da kwamishin wa'ida suka yi koyi da kai. Kamar yanzu a Kano ne da nake ganin wani abu da ya faru a kwanan nan, a cikin satin nan, wani ya je ya gina ƙaton bene hawa uku da ya gina kuma a cikin wata unguwa a Kano. Sai ce wai wannan benen da ya gina yanzu haya zai riƙa ba wa 'yan fim suna shooting fim a ciki, ana abubuwa da dama. To gwamnatin Kano da ta ga wannan sai ta sa aka rufe gidan, ta hana budewa. Saboda har yau harkan fim bai kawo mana ɗa mai ido a arewacin Najeriya ba. Bari ka ji, shi fim, asali fim yadda ka san shi, ba wai ana yin shi ba ne don morewa, ana yi ne don isar da sako. Shine purpose na yin fim. Da mai Amerika ta samu suna a duniya ta fuskan yada propagandanta da nuna ita superpower ne? Fim ne. Ta yi amfani da fim aka dinga yada duk inda za ka je ka gani. Da ba mai ba lokacin duk muna yara, fim ɗin da muka fi son kallo shine American film. Shine muna kalle yadda ake yaƙi, ake barin wuta. A nan wajen sai aka sa mutane na farko tsoron America. Har a wani fim ma ba zan taɓa manta, har yanzu ya kasa gogewa a ƙwaƙwalwa na. Fim ɗin na kalle shi fiye da shekara 20 baya, wanda a cikin fim ɗin an nuna sojojin America da kuma su ne actors da suke cikin fim ɗin. Sai kuma aka nuna maƙiyansu a fim ɗin da suke zama masa matsala su ne musulmai, wasu soji da gemansu da komai, an bayyana su a matsayin su ne 'yan ta'adda. To sai ya zama na mu muna supporting wa'innan musulma, amma kuma su ake defeating. A ƙarshe aka nuna an ma gama da su, su ne 'yan ta'addan. A wannan fim ɗin kaga abin da ake so a sawa mutane fikira a kai, a sa masa fikirar duk mai sifa ta addini ɗan ta'adda ne, sai a sa maka kuma ƙaunan Amerika a ranka. To abin da aka dinga yi kenan, aka dinga isar da saƙonni domin me? In ka dubi India, suna amfani da fim wajen isar wa jama'arsu saƙonni yadda ƙasarsu ta lalace da yadda za a magance ta. Matsalan corruption, hancin hanci da rashawa da sauransu, da matsalar talauci, za a ga abubuwa da yawa da suke na isar da sako. Amma mu nan wajen daga fim ɗin soyayya sai soyayya, sai kuma fim ɗin daba. Daga mutum ya zama gawurtaccen ɗan daba, sai sha daba ta yi yawa a Kano. Ai ba komai yasa dabanci yawa a Kano ba sai fim ne. Sai ka je ka duba kafin zuwan fina-finai akwai dabanci a Kano? Ba dabanci a Kano. Amma dalilin fim ɗin nan ya sa baƙi, duk wani mutumin banza in zai aikin banza sai tashi ya zo Kano ya tare.
Wanda ya je iyayen shi suka tsine mishi sai ya taho Kano. Wata ta aka je ta yi baran-baran da iyayenta suka tsine mata, sai ta taho Kano ta tare ta shiga fim. Sai ta zama celebrity, ta ce gobe ta zo ta zauna tana addressing ɗinku game da matsalar ƙasa. An fa tsine mata a gidansu. Amma yanzu ita ke addressing naku tana cewa to masoya na ni ne nan, to har 'yan siyasa za su ringa ɗaukanta tana suna magana akan madadinku. Ba haka ba, dan abin da ke faruwa kenan. Ta gama yawon hotel hotel. Idan an je shooting kayan baka sani ba, waje ɗaya suke zama, mata da maza a ɗaki ɗaya suke kwana. A gwamutsuwa suke matansu da mazansu su kwana a ɗaki ɗaya. Fa alfasha da fasikanci ko ba ma a magana. To ta yaya za a yi gwamnatin da take son mustaqbal cikin bala'i take yi saboda fim ta bar kuma wannan? Ana magana wani ya ce ai hasada ne, ba a son ci gaban yankin. Sai ka fada, kai ka fito ka bayyana mana abu ƙwaya biyar tun da aka fara fim da ya kawo mana. Domin fim bayan isar da sako akwai promoting al'adan. Daga cikin fim yana nuna al'ada, kowace ƙasa za ta yi fim ta nuna al'adarta, har ma ya zama al'adan ya zama abin kwaikwayo. Yau ba gashi yanzu an waye gari 'yan China suna zuwa Najeriya su koyi Hausa. Yasa ka kalli fina-finan da mana, sun fi ma'ana. In ka kalli fina-finan da sun fi ma'ana, sun fi ba da saƙonni. Amma na yanzu fa, daga fim ɗin cin amana sai fim ɗin daba sai na soyayya, kuma gashi ba inda ya kai mu sai mace-macen aure. Inda yana gyara aure da tun ya gyara yanzu ko da ba a samu mace-macen aure ba. Sai al'umma tana cikin wannan musiba da za a ƙara mata musifa kan musifa. Kowane ɗan iska sai zo ya tare a Kano. Ku kalli Kano yanzu yadda ta zama gari mafi girma a arewa, amma ka kalli yadda aka zo ana nema duk wani bala'i ana so a tarwatsa shi, ana so a watsa shi ne a Kano. Saboda idan Kano ta tarwatse, sauran jihohin kawai su ma bi za su yi. Domin ita ce me yake cewa cibiyar kasuwanci nawa na arewacin Najeriya da sauransu. Kaga ga abin da gwamnatin Kano ta yi, ta yi daidai. Saboda menene? Ya zama cewa an kula da wannan, saboda babu abin da fim ya amfanar da mu sai lalata tarbiyyar mu, sai haifar da matsaloli kala-kala a cikin al'umma. Yanzu duk wayannan rashin kunya da mata ke yi a TikTok, me ya kawo shi? Fim. Kowace za ga yanzu tana rangwada a TikTok, tana rawa, tana waye, duka sun gani ne a me? A fina-finai suka tashi da wannan tarbiyya. Wannan abin duk lalacewar tarbiyyar nan da ka gani, shekarun baya ne da aka bar yara suka ci gaba suka tashi akan wannan. Wannan result din na baya ne ake ganin shi yanzu. Wannan abin da aka yi shi ake ganin result din yanzu. So na gaban mu ma su ma akwai abin da ake sa suke kallo, gaba za a ci gaba da ganin result din. Da da ba a yi lalacewa yanzu ba. Wannan yaran duka yaushe duka za ga yara ne ba su ce shekara 17 ba, 18, za ga yarinya jibgegiya da ita a TikTok, kaka ɗauka, amma kana duba shekarunta sai ga shekarunta 20. Wato in ka lissafa a shekarun baya lokacin da kake kallon abubuwa, za ga lokacin ba ta yi wayo ba. Amma yanzu ka ga wannan result din na abin da suke gani a fim ne yanzu ga suna ta practicing nashi a social media muna gani. To duka wannan duka yana daga cikin gudunmawar da fim ya bayar. To kaga bai kamata a yi taimakekeniya wajen rusa al'umma ba, a yi taimakekeniya wajen samarwa al'umma ci gaba. Su yi fina-finai in za su yi akan matsalolin da ke damunmu da yadda za a warware shi. Su yi fina-finai akan matsalar cin hanci da rashawa da yadda za a wayar da kan mutane su zama masu kishin ƙasarsu. Don daga cikin matsalar da ya rusa Najeriya akwai rashin kishin ƙasa. Ɗan Najeriya bai san ƙasar shi. Ba wanda yake wa ƙasar shi addu'a sai dai ta mugun algabayi wa ƙasar. Me yasa? Saboda amma ka je duk ƙasashen da suka ci gaba, daga farkon abin da ake fara sawa yaro a zuciyar shi, kai kishin ƙasarka. Yaro dole ya kishin ƙasar shi. To shine kaka gani yaro in ya tashi sai ya ji cewa ƙasar tana ransa fiye da gidansa da yake ciki. Da haka zai iya mutuwa akan ƙasan shi, zai kuma iya kashewa, za a iya kashe shi inda akan ƙasar shi. Duk inda suka ci gaba da wannan suka ci gaba. Da haka dole sai ai reviving wannan, a dawo yaran nan a dinga sa musu kishin ƙasarsu a ransu. Amma yanzu lokacin da muke primary school da sauransu, ana nuna mana shugabanninmu da suka wuce, ana nuna mana irin ƙoƙarin da suka yi wajen gina Najeriya, ga sunan duk waye waye. Amma yanzu yaranmu da suke tasowa, to wani labari za a ba su ga wani wayannan shugabannin nasu?
Kai ka san abin kunya ne ma a kawo nan shugaba a bashi a ba wa yaronka tarihinsa da irin gudunmawar da ya ba wa Najeriya, abin kunya ne. Zai ma lalata kwakwalwar yaron ka ne. Amma mu duk lokacin muna nan history za a zo ana karantawa. Lokacin kaza kaza ya faru. Amma mu yanzu a Najeriya sai dai ka ji an ce lokaci kaza an yi juyin mulki, an yi kaza. Mugunta kawai ake koya mana, yadda za mu yi mugunta shi aka dinga koya mana. Wanda kawai ake, subhanallah. Kai, Allah ya samu dace. To saboda haka sai ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce wal asr. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani. Innal insana lafi khusr, dan adam yana cikin hasara. Illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabri, sannan suka yi wasiya da haƙuri. Kai kenan duk dan adam suna cikin hasara. Kawai waɗanda ba su yi hasara ba su ne masu imani na farko kenan. Masu imanin ma sai wanda suka yi aiki na ƙwarai, sannan sai wanda suka yi da'awa, suka dinga kiran mutane su zo su bi gaskiya, sannan su yi haƙuri da rayuwa da kuma yanayi da ake ciki. To su ne kaɗai waɗanda ba 'yan hasara ba, in ji Allah. Amma duk wanda ka san baya wannan layin, to ya yi hasara. In dai baka layin imani da aiki na ƙwarai, ba kuma ka layin masu da'awa, to ka yi hasara. Domin ma'ana kai kana rayuwa ne kawai, kamar yadda rayuwa take so ta koma yanzu. Mutane a tunaninsu wai wannan hanyar da muka kama ta duniya wai ita ce mafita. Bala'i da za ta tunkaro nan gaba, in ba Allah ne ya kiyaye ba, to ba wanda zai iya ɗaukar shi. Ta yadda za ka zo ka tadda harkokin addini yayi baya. Harkokin addini yayi baya. A da za ka zo ka tadda ko ina ana gayyatan wa'azuka. Amma yanzu zuwan social media ɗin ya rage gayyatan wa'azi. Ta kowane malami ma ga yanan kana ganin sa social media. Sai al'amuran sai zo ya lalace ta yadda za ka zo ka tadda irin wannan karatun ɗiɗin ɗiɗi za ka gan shi a masallatai. To al'umma ta lalace. Saboda na farko za ka iya samun guraren da ba wanda ma za su yi karatun. Bayan ba wanda za su yi karatun, to kuma za ka zo ka samu guraren da akwai wanda za su yi kuma ba wanda za su saurara. Yanzu idan ka kalli ci gaban wasu yankuna, duk inda ka je ka ga ana samun sauƙin ɓanna, ana samun sauƙin sabon Allah, to akwai irin wannan karatun a wajen. Duk inda babu wannan za a ga daba yayi yawa. Har kullum sometimes nakan ba da misali da Kurudu. Yanzu ci gaban da muke da shi a Kara game da addini babu shi a Kurudu. Babu shi a Kurudu. Kuma ka kalli yanzu ya Kurudun take saboda babu wannan ci gaban. Harkokin badala yayi yawa, shaye-shaye, daba, harkoki da waye-waye, shirme da shiririta da rashin wajen ma ba ci gaba. Saboda menene? Babu harkoki nawa. Duk wani inda zaka ji an gayyaci malami babba ya je yayi wa'azi, ba za ka ga je can ba saboda ba harkar a can. Man da basirin su Malam Abubakar da aka samu da suka je can suka kafa makaranta ana harkoki, zaka je ka samu sai a hankali. Yanzu misali ko yanzu wannan masallacin da nake karatun nan, zaka zo ka samu kila bai fi mutum biyu zuwa uku da suke zauna su yi wannan karatun ba. Kaga akwai matsala. Duk inda aka waye gari, aka waye gari sai ya zamana cewa sallah kawai kuke zuwa ku zo ku yi a masallaci, babu ta'alim irin wannan. To wata rana ma kun kusa ku daina sallah. Gaskiya. Saboda za ku zo kuna sallan ba armashi dan ba ku san addinin ba. Babu yadda za a zaburar da kai game da addinin. Amma idan ana karantarwa, wata rana za ka zo ka ji an zo babin sallah, sai ka ji an karanta wasu hadisai da suke da alaƙa da sallar da kake, sai ka ji ka ƙara zabura. Ko ka ji an zo babin zumunci, an zo an karanta wasu ayoyi da suke da alaƙa da zumunci, sai ka ji ka ƙara zabura. A ranar imaninka ya ƙaru. Amma alhamdulillah ka ga mu yanzu karo muna da ci gaba na abin da ya shahuwa wannan ta'alim din. Duk da to kuma wannan ya rage mana ɓanna. Da haka da yadda Kara take, in ka san Kara a da, yanzu ba haka yake ba. Kuma duk yana daga cikin albarkan karantarwa. Shekara 10 baya, a sa'an da ka lokacin da muka zo muka fara sa littafi muke karatu, unguwanmu sai a hankali. Ɓanna ya yi yawa, zinace-zinace, sace-sace, Abubuwa kala-kala. Amma na rantse maka da Allah, daga lokacin da muka zo muka ci gaba da wannan karatuka da ake ana wannan abubuwa da yawa sun ragu, kuma babu layi mafi tsarki irin layin da muke wannan karatun. A da kuma shine number one wajen lalacewa, baka sani ba. Amma da aka zo aka sa littafi ana karantarwa, to ba layin da aka fi samun sauƙin matsaloli irin wannan layin, saboda ana wa'azi. Mutum yana ji zai ji an ce ba kyau kaza, sai ka ji ya rage abubuwan da yake cikin 10 ya rage biyu, an samu sauƙi. Amma ka je layin da ba irin wannan karatun ka gani, kamar in ce maka inda family house na me yake, ba irin wannan karatun a nan, to nan ya zama dandalin yan koken, ya zama dandalin yan ƙwaya, baya ganuwa. Har kullum lissafi nake ta ma ina za a bullo ma wannan layin shi. Amma inda muke zuwa da muke da masallacin mu can layin ne, wajen ya rayu. Za ka je ka tadda tsarin wajen ma da bai yake can, kuma in ka je za ka je ka tadda a wargaje ake, ba ci gaba. Da wannan wani tunani ne na daban. To haka duk inda akwai masallaci, to a nemo wani malami ya zauna ya karantar, ko mutum biyu zuwa uku ne suke saurara, an karu. Wata rana za a karu a zama 10, wata rana za a zama 15. A haka haka za ta tafiya, saboda dai wannan shi ke hana fushin Ubangiji ya sauko. To shi yasa dole a yi ta da'awa. To da yanzu mutane suka rage da'awan aka koma neman duniya, ka kalli yanzu yadda ƙasar ma gaba da take komawa. Addini ya yi rauni yanzu, ko kaji ko kaso, addinin Musulunci ya yi rauni a Najeriya. Tunda a da kafirai ba sa iya daga yatsa su zage ku, ba sa yi. Kafirai ba sa yi. Shekaru duk mun san wannan shekaru. Kirista bai isa ya daga yatsa ya zage musulmi ba. Amma yanzu fa a ko ina yanzu musulunci cin mutuncin mu ake yi, zagin mu ake, kuma ba ma iya rama, ba ma iya yin komai, saboda me? Me rauni. Me kawo raunin? Rauni da aka yi da karantarwa da kuma da'awa. A da za ka zo ka daga ana wa'azozin unguwa, za a je unguwa kaza, za mu je jan gwagwarafe, za mu je mai wa'azi, za a zo nan ina ne, har kudu da ana zuwa da ina ne duka. Amma yanzu fa illa iyakan irin wannan karatun da kake yi, sai wanda ya ji tsoron Allah ya shiga media ya ga wani karatu da aka yi, shi ma ya bi na minti 5. Minti 5 ne zai shiga fahimci addini? Karatun minti 5 da ka gani kawai na media, ka ji mun ɗauko mun yi an yanko wani karatun mu da muka yi akan sallah, a cikin awa da an yanko minti 5 an saka ka kalla, shine zai sa ka gane addini? Wa'innan short bidiyo da kuke bi ba zai sa ku gane addini ba kwata kwata. Sai dai ka tsinci abin da za ka zanta, amma za ma ka ji abin da ba za ka iya zuwa ka ɗabbaka shi ba, saboda ka sami imanin ba. Na ga wani ya yi postin da za a media yana cewa ya ga wani ustazu wai ya haƙura da harkar ustazanci, ya sai da littafan shi. Ye? Wasu Riyadu Salihin ne wai ya bayar, ya ba mu wani ya ce je siyar masa. Sai ya ce a kai zaka sai? Ya ce a ba nawa ba ne, nema wani ne ya bani, ya ce a je a siyar. Shi ya haƙura da ustazancin da. Haka littafan da ya siya na addini zai siyar da su. Kai, la ilaha illallah. To yanzu ina zai je? Zai je inda zai samu duniya kenan. Kuma inda zai je din, ai duniya tana hannun Allah ne. Sai an so ya tambayi waɗanda suke harkan iskancin sun samu ma sun riba suka ci. Ai babu ribar da ya kai ka tsaya wa addininka. Domin ba haka ba za ka yi 2-0 ne. Duniya ba ta samu ba, sannan lahira Allah ranar na jiranka. Duniya ma da ba ta da tabbas, kai ne za ka zo ka ce za ka aje harkar addini, ka aje komai ka kama rayuwa. Ko kuma yanci abin da kyau? Sai ce qala sallallahu alaihi wasallam, mazala ce man dalla alal khairi, duk wanda ya nuni zuwa ga alheri, falahu mislu ajri fa'ilihi, yana da ladan wanda ya aikata alherin. Kai sai Allah ya taimake ka kai nuni zuwa ga wani alheri, wani ya aikata, kana da lada. Misali an zo za a yi azumin Tasu'a da Ashura ɗin nan da aka yi da ya wuce, sai wani ya miƙe a masallaci sai ce jama'a kar a manta gobe Tasu'a sannan jibi Ashura.
Allah kowa ya ƙoƙari kar ya manta ya tashi da azumi. To a daidai lokacin akwai wanda ya manta, sai ka tunasar da shi, yayi niyya, sai tashi da azumin. To kana da ladan azumin da yayi. Man dalla alkhair ka fa'ilihi. Ko kuma ka ji labarin wani alheri da za a yi mai girma, sai ya zama da baka da halin da zaka iya yi, amma ka san wanda in ka faɗa mawa zai iya yi. To wannan abin da ka nuna ma wani shi ya zo ya yi, duk kuɗin da ya kashe mai yawa akan alherin nan kana da ladan shi. Ka ga ba karama aiki ba ne. Ba karama aiki ba ne. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Haka nan wanda ya nuni ga sharri shi ma haka. Sai ka nuna hanyar da aka saba wa Allah. Aka ko tafiya kake wani ya zo ya ce maka da Allah ina ne hanyar coci kaza, ka ce baka sani ba. Man dalla alal sharri shi ma ka fa'ilihi. Kar ka ce kawai ban sani ba. Coci a ban sani ba. Inde ka nemi wasanni. Wani zai ce ina ne da Allah hanyar layi kaza, kuma ka san layin saba wa Allah yake. Kaman can area mu ka ce unguwan TV. Yanzu ai ba duka ba ne, amma dai kai ka san galibi duk wanda zai zo wajen da shari ya kawo shi. To da Allah kai da Allah ina ne unguwan TV, ka ce ban sani ba. Ran ka nuna mashi kana da zunubin da duk zai je a wajen. Kar ka nuna mashi, sai ka yi banza da shi, ka rabu da shi. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni ga alheri kaman shi ya aikata alherin. Haka nan cikin hadisin Abu Huraira ya ce man da'a ila huda, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu. To mun yana da ladan duk wanda ya bi shi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, ba za a tauye ladansa da komai ba. Wa man da'a ila dalalatin, duk wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ism mislu athami man tabi'ahu. To yana da zunubin wanda duk suka bi shi, kamar mawaka da suke waƙa suna da zunuban duk masu sauraron waƙarsu. Kaga suna cikin masifa. Haka nan wato gashi nan da suna yan fina-finai, duk wanda ya nuna wani abu a cikin fim ɗinsa, wanda ya mutu ne? Yanzu ne ya mutu? To ba ci caji ne kenan ko? To a canza mana, akwai wani. A canza. Shi ne na life kenan ko? To, ko kai wani abu a cikin fim, ka ba da wata sara, kana da zunuban duk wanda suka yi koyi da kai. Ko ka kawo wata sara da yake nuna saba wa Allah ne, kana da zunuban duk wanda suka yi koyi da kai. Akwai waɗanda yanzu suna cikin kabari sun bar abin da bala'i ne ke bin su har yanzu a cikin kabarinsu. Har yanzu, saboda sun bar wani abin da har yanzu yana existing a media. Duk wanda ya shiga zai kalla. Duk wanda ya shiga zai kalli wannan abin kuma ya koyi da abin da ya din na saba wa Allah. To kaga wannan akwai abin tausayi a cikin su. Haka yanzu idan ka shiga akwai malaman da sun yi alkhairai masu yawa, ana shiga a kalli wa'azin su a amfana. Kaga lada na bi musu. Haka nan akwai mawaka, akwai masu kira'ar Qur'ani irin su Minshawi, Abdul Basit, Abdul Samad. Ana sauraron kira'o'in su har yau ana suna samun lada. To haka nan akwai mawaka da su ma ana sauraron waƙoƙin suna samun zunubi. To duk wanda suka bi su akan wannan za a yi ta zubuta masa zunubi muddan ba tuba suka yi ba. To shi yasa yi ƙoƙari ya zama duk abin da zaka bari ya zama alheri ne. La yanqusu zalika min athami shi'a, manzo Allah ya ce ba za a tauye zunubin su da komai ba. Ba na ka kawo wani sharri sai mutane suka amfana da kai ta hanyar sharrin, suka yi koyi da kai, sai suka ci gaba da yada sharrin. To shakka babu duk wanda ya koyi da kai adadin yawan su, adadin yawan waɗanda, wato adadin yawan zunuban da za a rubuta. Haka nan shi ma wannan alheri. Yanzu akwai wanda za ga duk yammaci da safe sai ce jama'a a dinga yawan istighfari. To duk wanda ya kalla sai yana da lada. Sai ranar juma'a wani ya tura message, jama'a yau juma'a ku yawaita salati ga manzo Allah. Ya fi wannan happy juma'a da kuke turawa na shirme. Duk a ku cika wa mutane WhatsApp da happy juma'a. A'a, madadin ka tura happy juma'a ga mutane sai ka tura wa mutane ku yawaita salati. Sallu ala nabiyil karim, ka tunga turawa. To kaga wannan duk wanda ya karanta sallu ala nabiyil karim ya ce sallallahu alaihi wasallam, kana da ladansa. Amma ka zo ka ce juma'atu mubarak, to me na karu da shi?
Ni irin wannan message din ma bana ma reply nasu. To ne ga kana duba sai ka ɗauka message ne mai muhimmanci, sai ka ce Jumu'atu Mubarak. Ai biɗa ce, ba wanda ya saka ka. Amma da ma ce tura message kai domin ka taimaka wa mutane su yawaita salatin manzala, kana ta tura sallu ala nabiyil karim, sallu ala nabil, duka tuttura wa mutane, to wani yana ganin wannan zai wa annabi salati. To ina ba da shawara ga masu Juma'atu Mubarak su koma sallu ala nabiyil karim. Ku dinga tuttura sallu ala nabiyil karim zuwa ga mutane, kuna da ladan duk wanda ya wa annabi salati ranar Juma'a. Ya fi ku dinga tura Juma'atu Mubarak, dan wannan baka da ladan komai. Gaisuwa kai ma sai an ga dama a ansa. Amma idan ka ce sallu ala nabiyil karim, aƙalla ladan da za a baka shine ladan umarni da abu mai kyau. Abinda kuma zai biyo baya, wanda ya aiki da shi kuma sai a baka ladan wanda ya koyi ya yi aiki da abin da ka ce yi din. Shine abin da ya kamata ku ringa yi, ba Juma'atu Mubarak ba. Wannan yana daga cikin darasinmu na yau, shine mun tsaya darasi na 8, za mu tashi a darasi na 9 insha Allah ta'ala, wanda yake magana akan tuba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.